Yau 10 ga watan 6 shekarar 2023 ake gudanar da gagarumin zaɓe na babbar kasuwar jihar Katsina, wato Fatima Baika, wace al'umma suka fi sani da Central Market, inda kimanin mutum biyar suka fito jawarci domin angwancewa a saman kujerar shugabancin wannan kasuwa. Gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV ya zagaya domin ji daga bakin wasu daga cikin 'yan takarar wanda Allah ya sa muka yi cin karo da su, ga kuma abubuwan da suke labarta mana dangane da zaɓen.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shehu Usman Abubakar, wanda aka fi sani da Shehu Marhaba Bikum ko kuma Shehu Kuza. To, ina neman takarar chairman ne na Fatima Baika Market insha Allah. Aƙalla a ƙasar mu mun kai mu biyar. Alhamdulillah, mu zaɓe insha Allah ga can mun ci shi ma mun gama bi iznillahi ta'ala. Insha Allah. Ƙwarai ko akwai ƙalubale da ke faruwa, saboda akwai chairman na shi wannan electoral committee da ya zaunar da mu ya mun bayanin cewa ga ƙa'idojin zaɓen nan yadda ake bin su, kuma bi iznillahi ta'ala mun kiyaye su. So amma ƙalubalen da ke da akwai, saboda ganin jama'an mu sun fi nasu yawa, sai wani agent ya tashi ya kawo wata ka'idar da babu. Maimakon shi chairman committee ya magana ya ce ba haka abin yake ba, sai ya goyi bayan wannan har ya kai an dakatar da agent. Duk inda ake zaɓe duniya an san akwai agent. Agent zai iya nuna ma ɗan takara, in mai zaɓe ya zo, agent zai iya nuna mai ga abin da yake son ya zaɓa na ɓangaren party ɗin shi. Yana da wannan alhakin. Ciyaman ya tabbatar mu da haka, amma daga baya kau da idon shi, saboda ina tunanin kila suna da wani abin da suke son su yi akai. Shine kalubalen kawai da muke.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Baba Gana a cikin wannan kasuwa, babbar kasuwar mu ta Katsina, Central Market. Ina takara akan kujera ma'aji, ma'ana treasurer a turanci insha Allah. Ina ɓangaren Alayhi Shehu Kuza. Gaskiya muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Tun daga lokacin da aka fara zaɓen zuwa yanzu akwai nasara sosai, babban nasara wanda muna alfahari da wannan nasarar da muke sa gaba. Da izinin Allah za mu ci kujerunmu insha Allah. Babban kalubalen da muke fuskanta a cikin wannan zaɓen shine su kwamitin gabatar da zaɓe sun shirya ka'idoji na cewa dukkan su 'yan takarar nan kowa ya kawo agent ƙwaya biyu. Idan masu ƙaunarka, masu son ka suka zo, idan ba su gane hotonka ba ko wata abin da zai nuna ka kai tsaye, sai su tambayi wannan agent ɗin sai ya nuna maka. To an fara zaɓe ana ta akan haka. Wasu daga cikin agent da suke ganin cewa ba su da majority sun bugi benci, sun nuna cewa su ba su yadda ba a cire kowane agent, kenan a ta tafiya cikin duhu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Babangida, wanda aka fi sani da Babangida Noma. To alhamdulillahi, ina neman kujerar legal advisor ne a cikin wannan babbar kasuwa ta mai albarka. Eh, alhamdulillah, akalla mun kai mu uku yanzu wanda ke neman wannan kujera. Alhamdulillah, insha Allah komai yana tafiya lafiya lau, kuma musamman ta ɓangare na ina fatan nasara insha Allah rabbi. Alhamdulillah, hakika kamar yadda ake cewa kowane zaɓe ana iya samun ƙalubale, a wannan ɗin ma mun dan samu wani ƙalubale wanda a yanzu ma muke magana kan shi. Domin an shirya zaɓe, su wakilan zaɓe sun tabbatar mana da cewar kowane ɓangare zai kawo agent ɗin shi wanda zai duba mashi. Yanzu kuma an fara gudanar da zaɓe, alhamdulillahi, sai kuma aka kawo wani tarnaƙi na cewar dukkan agent su kauce daga wurin nan. Wanda misali in babu agent ɗin shi, wannan abin zai iya samun matsala a kan kowane ɗan takara. Dalili saboda tun duk da ake zaɓe ban taɓa ganin inda za a ba wanda zai zaɓe ballot paper guda 19 ba. A ce ka zaɓi kowane ɗan takara a cikin ballot paper guda 19. To in har babu agent, ta yaya ne za a zo kai za ka yi zaɓe ka gane wanda za ka zaɓa? Dole sai agent ya ja ma gaba sannan ka iya sanin wa za ka zaɓa. Wannan shine ƙalubalen da muke da shi, kuma muna fatan insha Allah za su ɗauki mataki kan wannan abu.
A sunana Ahmad Isa Adoro, wanda aka fi sani da Rufa'i Ais. Ina takarar chairman na kasuwar Fatima Baika Central Market, Katsina. To yadda nake kallon sauran ɓangarori, cikin ikon Allah za su zo su iya ƙoƙarinsu wurin samun ƙuri'u na mutane. So amma dai ni daga ɓangare na, gaskiya kowa ya san ni ne mai majority, kuma ni ne wanda mutane suke tare da shi 100%, kuma ni ne ɗan takarar da ya shekara 2019, kuma mutane sun bani haɗin kai, sun hito sun yi zaɓe bisa ga inganci da kuma kyautata zato a kaina cewa zan iya yi masa abin da ya kamata. To yanzu ma sun ƙara hitowa sosai, kuma suna bin layin kaɗa mana ƙuri'a cikin ikon Allah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Bishir Mamman Rema, wanda aka fi sani da Bodala. Ina ɗaya daga cikin 'yan takarkarin Central ciyamomi na chairman na Central Market wanda ake zaɓen sa a halin yanzu. To alhamdulillah, da farko dai akwai abubuwa da dama, amma zan dan ba da kaɗan daga ciki.
Akwai yanayi na rashin kyakkyawan shugabanci a kasuwai. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa na fito wannan takara. Sannan na biyu, akwai duba da halin da kasuwar take ciki da mu 'yan kasuwai. Idan muka ce mu 'yan kasuwai, tsakani ga Allah, 'yan kasuwanmu kawunan mu a rarrabe yake. So wannan na ɗaya daga cikin da yasa mun tsaya takara, domin mu shigo mu samu haɗin kai 'yan kasuwa, domin shi duk wuri in ana na jama'a, al'umma da yawa, in ana son a samu ci gaba, sai an samu haɗin kan al'umma. So in Allah da dan yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu wanda za mu shiga, za mu iya yi in Allah da mu kawunan 'yan kasuwa ya samu haɗuwa, domin shi ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa da azama wurin kare muradunsu, insha Allah.
A sunana Abbas Labaran Albaba, chairman na Fatima Baika Market, wadda aka fi sani da Katsina Central Market. To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ara mu dama da lokaci, ya ba mu rai da lafiya. Mun yi shekara 4 ta farko 2015, muka dawo 2019, cikin taimakon Allah mutane suka sake zaɓen mu, muka zo 2023, wanda mun yi shekara 8 muna jagorantar wannan ƙungiya ta babbar kasuwa. Sai ga yau cikin Allah da ikon shi ya kawo wa'adinmu na ƙarshe, za a sake zaɓen sabbin shugabanni. To, alhamdulillah, a nan ina mai ma Allah godiya. Kamar yadda na faɗa da farko, ya gaura mu farkon shugabancinmu, ga ƙarshen shi yana zuwa, kuma dama ita rayuwa haka take. Sannan babban jin daɗi na, kujera ce wadda a lokacin da muka zaɓe 2019 mutum biyu ne suka yi takara a kanta, amma yanzu Allah ya sa mu kujera albarka, mutum biyar ne suka yi takara. Kuma mutum biyar ɗin nan an yi ƙoƙari a sasanta, kowane ya haƙura ya ba ɗan uwan shi domin a yi tahiya guda ɗaya. To, saboda muhimmancin abin da alherin da ake ganin za a iya samu ko kuma za a iya kawo al'umma, kowa ya ce lallai a yi haƙuri a zo a kaɗa zaɓe. Muhari kenan ga yau ana takara ta kujerar chairman na wannan babban kasuwa mutum biyar. To, kusan wannan ansar ba tawa ba ce. A matsayina na zababben shugaba a 2019, wa'adi na ya zo na ƙarshe 2023. Alhakin da muke da shi shine al'ummar kasuwa, kamar da kundin tsarin mulkin kasuwa ya ba da, cewa a kirawo su su hidda malaman zaɓe wanda za su gudanar da wannan zaɓe. Saboda shukurar lafaharan cikin adalcin mu, sai muka ce to, waɗannan 'yan takarkari guda biyar, ba za mu je mu ɗauko kowa ya zo ya sa kwamitin zaɓe ba. Su 'yan takarkarin su biyar ɗin, kowa ya kawo mutum biyu, wanda aka haɗa mutum 10, su ne ke gudanar da wannan zaɓe. Saboda haka in an samu nasara daga gare su ne, in an samu akasi haka daga gare su ne. Amma mu babban jin daɗin mu a matsayin mu na shugabanni da za mu yi shugabanci mu lallaba, to fatar da muke yi, ba mu da wani wanda muka ce shi mutane za su zaɓa. Al'ummar babbar kasuwa su yanke mahukan hukunci, su zaɓi wanda suke ganin ya kwanta masa a rayuwa, wanda suke ganin za su iya samun nasara. A ba jan ɗan ejen aka ba da yanzu da kake magana da nan da ka harka kamar ka za ga ejen guda 10 na kowane ɗan takara yana wurin. Abin da ya faru, an samu wani ɓangaren ɗan takara, kamar yadda ce masu biyar, ejen ɗin shi mutum biyu sun je wurin inda ake kaɗa ƙuri'a, suna gwada ma wanda ke da 'yancin ya zaɓi abin da yake so cewa ka zaɓuwa ne, wanda kuma a ƙa'ida ba haka ya kamata a yi ba. Kowane ejen ya koma gehe guda, wanda duk mutum ke so ya zaɓa to ya je, haƙƙin shi ne ya zaɓi wanda yake so. To mari kenan su ejen ɗin abokan aikin su suka ce ba su yarda da wancan group na ejen guda biyu ba, su je wurin su yi aiki. Saboda haka kowa ya koma gehe guda ya zauna, wanda duk Allah ya ba zaɓe a zaɓa. Wannan shine abin da ya faru. Makaranta allo kai wannan zaɓen insha Allah, tunda akwai hoto, akwai rubutu. In ma baka yi makarantar boko ba, kila kaya ta islamiya, sannan kuma kila ba makaho ne ba kai. Saboda haka akwai hoton ka yaro misali, akwai hoto kila na mai kyamara ɗinka. Saboda haka abin hili yake, da ka buɗe ballot paper za ka ga wanda hoton wanda kake so ka zaɓa. Saboda haka ba wani abin da ke sai wani ya gwada ma.
To, koma dai yaya, za mu zuba ido don ganin yadda shi wannan zaɓe zai ci gaba da gudana, kamar yadda za mu kawo muku shi a wannan gidan rediyo da talabijin kamar yadda kuke gani. Rediyo an talabijin Salwa masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Ku biyo mu cikin wannan zaɓe domin gane ma idonku. Ya me ke tafiya, me yake faruwa da kuma me zai faru. Allah ya sa mu ji alkhairi. Rabiu M Yaro ni ne nake kawo muku wannan rahoto tare da sauran abokan aiki masu taimakawa domin ayyukan su zo a gurinku. Umar M Tahir tare da Abba Edita, dukansu a cikin wannan shiri.